Bari mu fara da Amurka, inda da sanyin safiyar yau Laraba shugabannin ƙasar suka ce sun cimma yarjejeniyar shirin tallafawa tattalin arziki na dala tiriliyan 2 don taimakawa ma'aikata da kamfanoni sakamakon annobar cutar coronavirus. A Afghanistan kuwa, ƙungiyar IS ce ta ɗauki alhakin kai hari kan wani taron addini na Sikh marasa rinjaye a tsakiyar babban birnin ƙasar. Sai kuma India, inda ƙasar take cikin dokar hana zirga-zirga mafi girma a duniya, inda aka umarci mutanen ƙasar biliyan 1.3 da su zauna a gida a ƙoƙarin hana yaduwar annobar cutar coronavirus. A Turkiya, gwamnatin ƙasar ta tuhumi mutum 20, ciki har da tsoffin hadiman yariman Saudiya Muhammad bin Salman, da zargin kisan da aka yi wa Jamal Khashoggi a shekarar 2018 da ke sukan lamirin Riyadh. Daga ƙarshe a Birtaniya, inda aka tabbatar Yarima Charles mai jiran gadon sarautar Birtaniya yana ɗauke da cutar coronavirus. Gidan sarautar suka bayyana haka a yau Laraba.